Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Laraba 24 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 4 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa INEC ta yi watsi da Tanimu Turaki a matsayin shugaban PDP. Jami'an rundunar NSCDC sun yi ɓatan damo bayan harin 'yan bindiga a jihar Neja. Sa'insa da faɗi in faɗa sun kaure a Najeriya tun baya da rahotanni suka bullo cewa Amurka ta baiwa Najeriya dala miliyan 200. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Nicolas Maduro na Venezuela ya ce ya samu goyon bayan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta INEC ta ce ba za ta amince da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar PDP ba, inda ta ce ta yi hakan ne bisa amfani da shari'o'i da ke kotu. Wannan dai na ɗauke ne a cikin wata wasiƙa mai kwanan watan 22 ga watan Disamba da sakataren hukumar Dr. Rose Anthony ya saka wa hannu, wadda jaridar Punch ta samu. INEC ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan wasiƙu da ta samu bayan lauyoyin jam'iyyar PDP cewa ta gyara bayanan jam'iyyar da ke rumbun bayananta dangane da sunayen shugabannin jam'iyya na ƙasa da aka zaɓa a babban taron jam'iyya a jihar Oyo a watan Nuwamban da ya gabata. Wasu jami'an rundunar tsaro ta NSCDC sun ɓata bayan wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai wa wani ofishin jami'an rundunar a ƙauyen Ibrahim Lele da ke ƙaramar hukumar Bogo a jihar Neja. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar masu yawa da suka shiga ƙauyen sun buɗe wuta kan duk wani jami'in tsaro da suka yi arba da shi da misalin ƙarfe 4 da asubahin ranar Talata. Al'amarin da ya tilasta wa jami'an NSCDC sun shiga daji domin tsira da ransu. Bayanan sun nuna cewa yanzu haka 'yan bindigar sun ƙwace ƙauyen bayan ƙwace makaman jami'an rundunar. Kakakin rundunar ta NSCDC a jihar Neja, Abubakar Rabi'u, ya tabbatarwa da jaridar afkuwar lamarin. Sa'insa da faɗin in faɗa sun kawai a Najeriya tun baya da rahotanni suka bullo cewa Amurka ta baiwa Najeriya kyautar dala miliyan 200 domin a gina wa Kiristoci asibitoci da cibiyoyin lafiya a Najeriya. Wannan batu dai yayi matuƙar tayar da kura, musamman a tsakanin musulmi da ke ganin Amurka na da wani shiri. Hakan dai na zuwa ne watanni 3 bayan da shugaban Amurka ya ayyana Najeriya a cikin jerin ƙasashe da ake da damuwa a kansu sakamakon zargin yi wa Kiristoci kisan gilla da ya yi. Ƙungiyar da ke fafutukar 'yancin al'ummar musulmi a Najeriya, MURIC, ta fito ta yi Allah wadai da batun ware Kiristoci domin a tallafi sha'anin lafiyarsu, wanda ta ce hakan zai ƙara wagegiyar baraka da ke tsakanin musulmi da Kiristoci a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa shugaban Venezuela Nicolas ya ce gwamnatinsa ta samu goyon baya daga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya akan rikicin da suke da Amurka. Mr. Maduro ya bayyana haka ne bayan wani taron gaggawa da kwamitin ya kira domin tattaunawa akan tankokin man Venezuela da Amurka ta ƙwace. Mr. Maduro kenan ke cewa da kuka kalli wannan fashin teku, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da shi, inda har muka samu goyon baya daga kwamitin. Rasha da China sun zargi Amurka da aikata cin zali da kuma rura wutar rikicin. Amurka dai na zargin Mr. Maduro da jagorantar ƙungiyoyin mutane da ke sarrafa ƙwayoyi. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.